Kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa, wato LYB sashin talabishin, muna muku barka da kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri mai suna Mai Abun Faɗa Baya Faɗa. Kamar yadda kuka sani, a wancan lokaci mun tattauna da Sheikh Ahmad Abubakar Imam, limamin masallacin wato Ibn Hajar da ke nan sabuwar anguwar Railway a nan cikin garin Bauchi, dangane da wato abin da ya shafi maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci ma irin ta yau muna wa malam barka da zuwa.
To sannu mai aure haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A wancan lokaci malam mun tattauna akan abin da ya shafi asali ko tushen maulidi da manufofinsa, wadda malam ka ta mana bayani, wadda har lokaci kusan ya kawo mu muka tsaya. A yau za mu ɗaura. Shin malam, a cikin abin da ya shafi maulidin nan akwai wasu malamai ne waɗanda su suka tafi akan shi wannan maulidin halal ce, ya halatta? Shin wasu irin malamai ne wanda suke ganin wannan maulidi ya halatta, kafin mu zo ɓangaren wanda kuma suke ganin kamar bai, ko malam zai gaya mana daga cikin malaman da suke ganin halal ne?
Misali idan muka ɗauki Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, babban malamin hadisi ne. Malamin hadisi ne wanda dukkan ɓangarori na musulmai ba za su kore kasancewarsa malamin hadisi ba, domin shine ya yi sharhan wannan littafi Sahihul Bukhari, littafin da yin shine Fathul Bari, mujalladai ne masu yawa. Yana da littattafai ƙwarai da gaske kamar irin su Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba nashi ne, irin su Nukhbatul Fikri fi Mustalah al-Asar, gashi nan da yawa dai ya wallafe. Wanda littafi wanda yake sananne a wajen mutane shine Bulughul Maram, wanda sun sani. Littattafai, littafi ne wanda ya haɗa wato ahkam da yawa a cikin wannan littafi. Ma'ana dai babban malamin hadisi ne wanda duniyar musulunci ta sallama wa iliminsa. Ya yi batu mai kyau akan abin da ya shafi wannan maulidi na fiyayyen halitta, kuma bisa istinbadi ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata wa wajada al-yahuda yasumuna yawma Ashura fasalahum faqalu yawmun aghraqa Allahu fi fir'auna wa najja Musa wa nahnu nasumuhu shukran lillahi ta'ala ala ma manna bihi fi yawmin mu'ayyan ila akhir kalami. Abunda Ibn Hajar yake cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa garin Madina, ya samu Yahudawa suna azumi ranar Ashura. Ya tambaye su me yasa suke azumi, suka ce saboda ranar ne Allah ya halakar da Fir'auna ya tsiratar da Annabi Musa, suna yi ne saboda su gode wa Allah akan wannan ni'ima. Ƙarƙashin wannan hadisin Ibn Hajar ya ce abinda za mu fa'idanta, ashe ana iya ware rana na musamman don a gode wa Allah akan ni'imominsa. Sai ke cewa ayyu ni'matin a adamu minan ni'ima bi buruzi hadha nabi nabiyur rahma. Wani irin ni'ima ne tafi wannan girman ni'ima wajen bayyanan wannan annabi annabin rahma? Kenan in har wa'yancan za su gode wa Allah akan irin wancan ni'ima da Allah ya musu, to mu kuwa mun samu ni'imar samun annabi a cikinmu. Akwai ni'imar da ta kai wannan a wajenmu? Dubi ɗan uwa wanda muke magana da kai a yanzu, musuluncin ka duka sababin manzon Allah ne, imanin da ka samu duka dalilin manzon Allah ne, kai dukkan wani abun da ka samu a lahiranka wallahi sababin manzon Allah ne. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kuna gabar wuta kuna dab da ku afka, sai manzon Allah ya fitar da ku. Wannan shine malami na farko. Malami na biyu idan muka ɗauke Abu Shama, malamin al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi zaka neme shi kusan shekara 800 baya, amma malaminsa kansa ya yi batu mai kyau akan abin da ya shafi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kai idan muka ɗauki Ibn Taymiyyah, don akwai a yanzu a halin da muke ciki waɗanda suna ganin maulidin nan kai tsaye ba abu ne wanda za a tsaya a yi shi saboda suna ganin abu ne wanda annabi bai yi ba. Amma idan muka duba mun faɗi asalinsa, mun ji kuma annabi kansa ya yi ta fiskar azumi, mun kawo dalilai ɗazu. To idan muka koma Ibn Taymiyyah da kansa me yake faɗa akan abin da shafi maulidin manzon Allah? Ya yi batutuwa waɗanda suke masu kyau, duk da shi baya maulidin, amma kuma ya yi batu mai kyau a kai. Domin abin da yake faɗa ya ce wa kazalika ma yuhdithuhu ba'dun nasi imma mudahatan lin nasara wa imma mahabbatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihadi la ala al bid'a. Abin da Ibn Taymiyyah yake ce, ya ce kamar haka ne abin da shashin mutane suka fara, ko dai suna yi ne don kwaikwayo da nasara wajen haihuwar Annabi Isa, ko suna yi ne don son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wallahu qad yusibuhum, hakika Allah zai iya saka musu, zai iya ba su lada Akan wannan so da suka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce la alal biɗa, ba akan biɗar fararwan ba. Ma'ana dai in muka lura, Ibn Taymiyya ya ce ana iya ba su lada, amma shi Ibn Taymiyya ya kalli ɓangaren son da suka yi wa manzon Allah. Shi yasa nake cewa mutane na da kyau su dinga kula, maulidin da aka taru kan me yasa aka taru, maulidin da ake yi don me ake yi. Yana da kyau mutane su dinga kallon dalilan yin. To Ibn Taymiyya kaga yayi wannan zance wanda yake mai kyau akan maulidin manzon Allah. Kuma magana da za ta ƙara baka sha'awa cikin zantukar Ibn Taymiyya, duk da bai yi maulidin ba kuma bai yi, abin da ya faɗa ya ce fa ta'zimul maulidi wattikhazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'du an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace girmama maulidin annabi, fa ta'zimul maulidi, sai ya ce wattikhazuhu mawsiman, da riƙonsa a matsayin biki, sai ya ce yaf'aluhu ba'du an-nas, shashin mutane suna yi, sai ya ce wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, kuma lada mai girma yana iya kasance masa, li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufa, a lura da kyau, saboda kyakkyawar manufarsa, wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma girmamawansa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan Allah ƴan uwa, abin da nake so mu lura a nan, faɗin sa cewa lahu ajrun azimun, yana da lada mai girma. Me dalilin jingina ladan ga mai maulidi da Ibn Taymiyya yayi ana? Ai ya faɗi dalilin, sai ce li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufarsa, sai ce wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda girmamawansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ni manta wani bawan Allah wata rana muna tattauna wannan matsalar, da muka zo daidai wannan gabar sai yake cewa to da ya ce fa ta'zimul maulid wa ittikhazuhu mawsiman, sai ce qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun azimun. A baya can lokacin da Ibn Taymiyyah yake cewa wa kadhalika ma yuhdithuhu ba'd an-nas imma mudahatan lin-nasara wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu qad yusibuhum, sai ya ce wataƙila Allah zai ba su lada. Yace saboda qad ta zo, fi'ili mudari ya zo bayan sa, yufidu tashkik, wannan yana ba da fa'ida na shakka kenan, qad din ba ta tahqiq ba ne, ba ta tabbatarwa ba ne. Sai na ce to misali kai a irin naka tawilin kana nufin duk inda fi'ili mudari ya zo a bayan qad kenan tana ba da ma'anan shakka, to ya za mu yi da faɗin Allah qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum? Nan Allah ya kawo qad ya'lamu, sai a ce wataƙila Allah ya sani kenan, ga qad ta zo ga kuma fi'ili mudari ya zo bayansa, sai a ce tashkik. To kaga me yasa idan ka san banda na Allah, to me yasa baka toge na Allah ba? Sai na ce to amma idan muka koma ma a zantukan Ibn Taymiyyah na gaba, zaka ga inda kuma fi'ili mudari'in ta zo bayan qad din, wanda idan ka lura wannan ba yadda za ka ce tashkik ne. Misali da ya ce fa ta'zimul maulidi wattikhazuhu mawsiman, sai ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi, sai ya ce haƙiƙa shashin mutane suna yi. To sai mu ce haƙiƙa wataƙila, ko mu ce a wataƙila wasu mutane suna yi kenan. Ibn Taymiyyah bai san akwai masu yi ba kenan. Idan ka ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi, kaga a nan dole ka ce qad ɗin nan ta haƙiƙi ne, duk da fi'ili mudari ya zo bayan sa. Haƙiƙa Ibn Taymiyyah ya san akwai masu maulidi, shi yasa ma sai ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi, haƙiƙa shashin mutane suna yi, ba cewa wataƙila mutane suna yi ba. Kaga ba za ka faɗi haka ba. To shi yasa ma sai ya ce to walahu ajrun azimun, yana da lada mai girma, li husni qasdihi. Wato kenan Ibn Taymiyyah abin da ya kalla a nan cikin fata'azimul maulidi wattikhaduhu mausiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, abin da ya kalla husnu qasdihi, kyakkyawan manufarsa. Sannan ya kalli ta'azimuhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, girmamawansa ga manzo Allah, kuma kowa ya san girmama manzo Allah akwai lada a ciki.
Wato malai, kamar ina fahimta a wancan maganan da shi Ibn Taymiyyah ya a cikin wancan littafin da kake magana, kenan yana nuna tunda ya ce la alal bida'i, to yana nuna kamar kenan idan mutum da zai in dai bai sa wani bidi'a ciki ba, yana tunda ya kore maganan bidi'a, kenan in kayi maulidi baka sa wani bidi'o'i a ciki ba, kenan shi yana nuna ƙaddin nan akwai tabbacin da ka samu lada.
Na na'am eh na'am na'am eh eh ƙwarai da gaske. Eh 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 ƙwarai da gaske. Eh eh ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai idan muka lura shi Ibn Taymiyyah ya kore bidi'o'in da wato yake cikin batun maulidi ne, ya kore bidi'an ko kuma a'a a kaifiyar ita kanta maulidin wanda ake yin sunanta bidi'a ne, amma abin da ake cikinsa akwai abubuwan da ba bidi'a ba ne.
Na'am. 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 Amma na'am. Na'am. Wato kamar shi yana ganin shi halal ne, saboda shi Ibn Taymiyyah na kamar mutum ne mai insafi a cikin ilimomi, akwai abubuwan tuka dai.
Eh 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 to abin da kawai za mu faɗa a nan shine a Ibn Taymiyyah Shi ba yana da ra'ayin yin maulidi ba.
Na'am.
Idan da yana da ra'ayin maulidi zai yi, don haka ba yi da ra'ayi. A kuma za mu iya cewa ya kalle shi ta fiskar cewa bidi'an ne annabi bai yi ba, amma yana ƙoƙari ya yi insafi wa wanda suke yi ta fiskar in fa suna yi don son annabi, to a kalli mana son annabin da suka ce suna yi.
Amma kuma ba wani gun da muka ga kamar ya haramta shi.
In suna yi Ya babu.
Na'am.
Girmama annabi, yawa don girmama annabi. So kaga kenan idan akwai girmama annabi a cikinsa, to kaga kenan a wajen Ibnu Taymiyyah har lada ma za a samu. To duk da abu ne da yake ƙunshi ana iya samun bidi'a.
To ai malam karin katse ka. Wato idan har yana ganin kamar lada za a samu, kamar yana ganin shi ma halal ne hala a wurinsa, tunda abin da ake samu lada halal zai zama halal ai.
Wato da farko dai idan muka koma za mu iya masa adalci a nan, kuma lura da fiskar ita kanta bidi'a da irin da Ibnu Taymiyyah shi ma yadda yake fahimtar bidi'a, ba yana tafiya akan bidi'a guda ɗaya ba ce. Kamar misali yadda wancan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Domin Ibn Taymiyyah yana daga cikin wanda ya yadda biɗa za ta kasu. Lalle yana daga cikin wanda ya yadda Ƙwarai da gaske.
Wato za ta kasu. Yana da wannan ra'ayi malam.
Kwarai Yana da wannan fahimta din har kashi huɗu. Ma'ana akwai inda za a iya samun biɗa mukaffira wanda za ta iya kafurta mutum. Akwai inda za a samu biɗa muharrama wanda take ta haramun, bata yi daidai da wancan mukaffira ba. Sannan akwai biɗa makruha, wato biɗa abun ki. Sannan akwai kuma makruha tanziha, wato kamar irin wannan na maulidi wanda yake bayani a kanta, ita ce wanda akwai tanzihi a ciki kenan. Saboda tanzihin shine kamar wannan, kaga akwai girmama annabi, kaga akwai son annabi. Yawa, Misali, to inda ba don haka ba kaga ba wani ɓangare na wani yabo da zai kawo a ciki.
Muhassana kenan.
So saboda haka Ibnu Taymiya baya daga cikin wanda zai iya ce maka biɗa kawai duk biɗa ne. A'a, yana ɗaya daga cikin wanda yana kallon biɗa ɗin tana da mataki mataki, kuma dole mutum ya hukunta biɗa a wannan fiska ɗin.
Wato malam, abun yana bani yana so sarai mai sauraro zai iya mamakin yadda Ibnu Taymiya ya kai matsayin da'awan sunna. Wato har ashe shi ma yana daga cikin masu ra'ayin cewa bidi'an nan taka kasu. Kamar da ga wasu malama a cikin irin wannan zamani da yanayi su gaba ɗaya suna kore wasu irin manyan malamai da suke magana akan cewa ta kasu gida kaza, suna ci kwata-kwata babu shi.
Kwarai da gaske. Haka ne. Wato ka san dama mutane abin da nake so su ƙara fahimta a cikin abin da ya shafi wannan ɓangare, a bidi'a kasuwanta, idan mutane suka lura malaman su kansu sun kakkasu yadda suka kasa bidi'a din. Akwai wani ɓangaren malamai da za su ce maka bidi'an nan ta kasu gurgudun yadda ka'idojin shari'an nan suke. Misali akwai wajibi, akwai haramun, akwai mustahabbi, akwai makruhi, akwai mubahi. So akwai kuma waɗanda suka kasa ta ƙarƙashin wannan da na faɗa, akwai kuma waɗanda suka kasa ta zuwa kawai bid'atun diniya ko bid'atun lugawiya. Bid'atun diniya misali su ce guda biyu, akwai ta luga, akwai ta shari'a. So amma abin da kawai nake so in jumlata mana, duk ta yanda mutum zai iya kore rabuwan biɗa to zai iya samun matsala daga ma hadisan. Saboda idan ka ce a hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar, idan ka ɗauki wannan kullu din a matsayin na duka ne, to ya zaka yi da hadisin da ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun? Ya zaka yi kuma da man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah? Al-imam an-Nawawi yana daga cikin manyan malamai waɗanda suka yi sharhan Sahih Muslim. Al-imam an-Nawawi shi yayi sharha wanda ba wanda yayi sharha wa Muslim da ta karɓu irin al-imam an-Nawawi. In dai kace sharhu Muslim, abinda mutum zai fara tunawa shine wannan littafi da al-Imam Nawawi ya rubuta. In ka duba a cikin sharhu Muslim, al-Imam Nawawi lokacin da ya kawo hadisin fa inna kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala, sai ya kawo hadisin man sanna fil Islami sunnatan hasana, sai ya ce wancan hadisin kullu bid'atin amun makhsusun, wannan gamewa ne keɓantacce. Kenan ana batu akan bidiyo'i waɗanda suke munana, bidiyo'i kamar kenan na haramun, kamar waɗanda dai suka ƙetare iyaka. To kaga haka malamai suka fahimta, kuma kaga kenan rabon ba su yi shi kawai don ƙashin kansu ba, sadda suka yi haɗa hadisan sai suka tabbatar da to ai hadisan kaga akwai waɗansu da suke batu kamar raba wannan.
Kamar yadda malam ya zo aya kuma mu ma gashi lallai wato lokacin da aka bamu kusan ya riga har ya iso. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine Sheikh Ahmad Abubakar Imam, wato limamin masallacin Ibn Hajar nan masallacin Juma'a da ke sabon anguwar Railway. Ni Bashir Aminu Esha da na gabatar da wannan shiri ina ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.